Bismillahirrahmanirrahim. Mun tsaya ne a inda Hajiya Laure ta rako ƙawarta Liba bayan sun gama ƙulla makircinsu. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Babban falon wata matashiyar budurwa take kwance bisa kujeran two-seater tana danna waya. Sanye take cikin ƙananan kaya, riga da wando na English waist da suka kama ta sosai. Cikin ƙananan kayan riga da wando na English waist da suka kama ta sosai, kanta babu komai sai dogon gashinta da ke tufke cikin tafkeken ribbon. Amma muryan aminin ammin tasu ya doki kunnuwanta inda take furta, "Auta Zina, ni zan wuce, ana nan ana ta faman danna wayan faman kenan. Yaran zamani da waya, ka rasa ma wace tsiyar suke ƙullawa a cikinta." Wacce aka kira da Zina ta tashi zaune tana jifan Hajiya Laura da murmushi kafin ta furta, "To Umma, kin fito? A gaida min da Kausar, sai na shigo kafin in wuce Abuja. Dan cikin week ɗin nan nake son zuwa." Hajiya Luba ta saki wani murmushi tana faɗin, "Ai fa yanzu zaman Zaria zai miki wahala tunda sahibin naki ya dawo ƙasa. Fatan mu dai a wannan karan kowa ma ya gane irin soyayyar da kike masa. Kuma idan kin je kada ki sake kwarjinin mahaifiyarsa da shi kansa ya hana ki yaɗa manufanki a kansa." Budurwan da aka kira da Zina ta saki dariya tana jin wani sanyi na ratsa zuciyarta kafin ta furta, "Ai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba Umma, ke ma shaida ce akan yadda Allah ya jarabci zuciyata da son yaya MB. Ina masa wani irin so da ni kaina nake mamaki. Kar ki damu. Matuƙar muna numfashi a doron ƙasa sai kin mallake sa, kin juya shi kamar yadda ake juya waina cikin tanda. Ke dai kawai ki yi abin da ya dace. Sauran aikin kuma ki zuba ido ki yi kallo." Cewan Hajiya Luba cike da confidence ɗinta. Hajiya Laure sai faman jijjiga kai take tamkar wata ƙadangarwa. Kafin ta dubi autar ‘yar tata da ta rage a gabanta tana faɗin, "Zina, ki aje wayan nan ki je ɗakin abbanku ki fito da kulolin da suka ci abinci." "To Ammi, bari in gama magana da LB." Daga haka suka nufi ƙofar fita falon, ita kuma Zina ta mai da hankali kan danna wayanta. Ba ta da alamun za ta tashi ta cika umarnin ammin nata. Yau kwana 2 kenan da kunna wayan Kairiya tana amfani da shi cikin fargaba da fatan kada Allah ya sake ba Muhriz ikon sake kiranta. Ta gama mancewa da wani tsautsayi da ya gitta na kaɗaita da barista Muhammad Kabir Maska ya yi a shekaran jiya. Ta ci gaba da harkokinta na yau da kullum kamar yadda ta saba. Yau tun da ta tashi suka yi waya da su Surayya suka sanar da ita center ɗin da aka kai su don zana jarabawansu na JAMB da za a fara sati mai zuwa. Ta ji duk hankalinta ya tashi. Tun gama waya da Suri Alkasim kenan kiran Haruna ya shigo wayanta. Shi yake sanar da ita ta duba WhatsApp, ya turo mata da details ɗin komai akan abin da ya shafi jarabawa da center ɗin da za ta zana nata. Tana dubawa sai ta ga ita har can Hunkuyi aka kai ta, sam bata ji daɗin hakan ba. Shi yasa ta aje wayan ta fito zuwa ɗakin Inna tana tafe tana fatan mitan ya za a lula ta can wani ƙauyen da bata taɓa zuwa ba ma. Ko da ta sanar da Inna, kwantar mata da hankali Innan ta yi tana tunasar da ita ba ita ke ɗoki da son karatu ba, ai mita ba nata ba ne idan har tana son cika burinta. Kuma ai bata da wani matsala tunda Haruna shine zai kai ta ya dawo da ita a motan gida. Don haka bata ga wani abin wahala ba. Inna kenan, ni fa ba wahalar nake fargaba ma ba. Allah sa inda za mu zana jarabawan center ce mai kyau da ake amfani da ingantattun computers masu nagarta. Don Allah Inna, ki sa na addu'a. Allah ya ba mu nasara, mu samu point ɗin da ake nema cikin sauƙi. Yadda Kairiya ta yi maganan cike da rauni da shagwaɓa ya sa Inna Salamatu sakin ƙaramin murmushi tana faɗin, "Insha Allahu za ku tsallake Ummu, Allah zai dube ku da idon rahamansa. Addu'a kullum cikin yi kuma muke akan dukkanin abin da ya shafi rayuwanku da na ɗiyan dukkan musulmi baki ɗaya. Allah dai ya tsare mana ku da mutuncinku a duk inda za ku kasance." "Amin Inna. Allah ya ja kwana ya sa mu rayu da ku har ƙarshen numfashi. Tsadu da safe na ji malam suna waya da Baba Auwalu kamar yana ambatan Allah ya kawo su lafiya. Za su zo ne Inna?" Kairiya ta yi maganan da tambayan Inna daga ƙarshe. Inna ta furta, "Eh, jibi za su zo, har da babanku Ma'azu ma ya dawo daga tafiyan da ya yi tun kwanaki 3 da suka wuce. Ina ga shi zai riga su zuwa tunda shi gobe kamar malam ɗin ya ce zai taho." "Wow, to Allah ya kawo su lafiya ya sa haddasa Anti Fatima za a zo baki ɗaya." Kairiya ta yi magana cike da nuna ɗoki akan face ɗinta da muryanta. Inna ta amsa da "Amin ya hayyu ya ƙayyum, yanzu sai ki tashi ki fara shirin ɗaura girki. Tuwon shinkafa malam ya bar Sallau a yi. Wai shi yake jin ci yau. Zai aiko Ɗahiru da saƙon naman da za a yi miyan da shi daga kasuwa da ganyen ogun. Sai ki fara ɗaura tuwon, ki gwaji shinkafar Ki kwaji farar shinkafar gwangwani shida ta isa. To inna, bari in je ɗaki in cire waɗannan kayan, ba zan ji daɗin aikin da su ba. Kairi ta yi magana da kallon kayan jikinta, doguwar riga ce da ta ɗan kama ta daga sama, daga ƙasa ta buɗe sosai. Tana komawa ɗaki ta cire rigan, ta sauya da wasu kayan marasa nauyi. Tana shirin fita daga ɗakin ta nufi kicin, wayanta da ke saman katifa ya shiga ringing. Ta koma da baya tana kallon screen ɗin wayan da ke haske. Sunan Najwa ta gani yana yawo bisa screen ɗin. Ta saki murmushi mai faɗi tana receiving call ɗin. Ta kara wayan a kunne tana faɗin, "Hello sis, mutanen Ikko kenan. Kamar kin san kina raina tunda na tashi yau." Ban ji me Najwan ta faɗi ba daga ɓangaren ta, na dai ga Kairiya na sakin murmushi tana faɗin, "Zaria lafiya lau, ya Gwaggo Asiya da sauran 'yan uwana?" Ta sake yin shiru tana sauraron amsan da Najwa ke bata daga ɓangaren ta, kafin ta sake furta, "To masha Allah, akwai labari kenan, kar ki damu, yanzu zan tafi ɗaura girki ne, mu haɗu online ɗin zuwa anjima." Ta ɗauki shiru tsayin wasu sakanni kafin ta sauke wayan daga kunninta. Wani murmushi ta yi a kan fuskanta, wani irin daɗi da nishaɗi take ji yana kewaye jininta. Ƙaunar 'yan uwanta na mamaye zuciyanta baki ɗaya. Ta miƙe don fita daga ɗakin bayan ta aje wayanta, sai dai tana kaiwa bakin ƙofa ta sake jiyo kukan wayan. Kamar ba za ta dawo ba. Ta duba mai kiran ba, sai kuma ta dawo ta isa inda ta aje wayan saman katifa. Tana kallon lambobin da sam bata gane kansu ba. Hakan ya sa ta taɓa baki, ta juya ta nufi ƙofa ta fita zuwa kicin ba tare da ta damu da ta ɗaga ba. Sai dai ma zuciyanta da ke ayyana mata cewa yanzu haka kiran daga wasu network ɗin ne za su dame ta. Ta nufi ɗakin da suka maida shi store don gwado shinkafar da za ta wanke ta ɗaura tuwon. Five Star Hotel Milan, City of Milan, Italy. Kai kawo yake tsakanin bakin dogon tagan da ke ɗakin hotel ɗin. Waya ne riƙe a hannunsa, sai faman sakin tsaki yake akai-akai. Sanye yake cikin ƙananun kaya da suka yi masifan amsansa. Ya sake dialing number ya kira har ya ringing ya katse ba a ɗaga ba. Bai haƙura ba shine ya sake kira a karo na biyu, yana fata wannan karan ta ɗauka ko zai samu sassauci da natsuwan zuciya. Tunda suka iso ƙasan yau kwana 2 kenan. Tana maƙale cikin zuciyarsa, ko kaɗan zuciyarsa bai taɓa hutawa da tunaninta ba. Ko da na second guda kuwa. Duk wani abu da yake tana nan maƙale a ransa. Tunda suka iso ƙasan bai samu natsuwa da sukunin kansa ba ne sai yau ɗin. Kullum idan sun fita tun safe da Daddy ba sa dawowa masaukinsu sai dare. Yau kan baya ji zai fita ko nan da can, yana buƙatar hutawa a cikin ɗakin hotel ɗin shi kaɗai. Tun da ya tashi, ya tashi ne da tsananin kwaɗayin son jin wannan sassanyen muryar tata mai cike da laushi da daɗin amo da ke kassara zuciyarsa. In so samu ne ma yana buƙatar ganin wannan kyakkyawan fuskanta mai masa karan tsaye a zuciya tun daga nan da ya fara ɗaure idanunsa a kanta. Sai dai bai zafafa da yawa ba, a yanzu fatansa ta amsa kiransa ya ji sassanyen muryanta ko zai samu sassaucin irin abin da yake ji yana yawo a cikin jini da zuciyansa. Sai dai a wannan karan ɗin ma har kiran ya yanke ba a ɗaga ba. Hakan ya sa ya nufi bakin gado ya zauna, yana saka hannayensa biyu ya dafe kansa. Bayan ya yi jifa da wayan bisa bed ɗin. "Me yasa kike min haka, Kairi? Me yasa ba za ki picking call ɗina? Ki ji damuwan da ke cikin zuciyata a kanki ba? Why?" Ya yi magana a bayyane, amon muryarsa na fitowa da wani irin sauti da ke nuna tsananin rauni da yake cikin zuciyarsa. Ya lumshe idanunsa yana jin yadda ƙirjinsa ke tsananta bugu da wani irin yanayi da bai taɓa tsintan kansa a ciki ba. Ya gama haƙiƙin cewa in dai irin wannan emotion ɗin da yake ji shine zazzafan fitinannen soyayyan da yake wa wannan yarinyar, tabbas soyayyar ba ta da daɗi ko kaɗan. Tunda tun ranar da ya fara jin irin wannan abin bai sake samun natsuwa a zuciyarsa ba. Kiran ɗaya line ɗinsa da aka yi ne ya sa shi saurin buɗe idonsa. Ya sauke a kan bedside drawer da ke gefen gadon. Ya hango yadda haske ke fita ta wayan yana blinking. Ya miƙa hannu ya ɗauko wayan. Yana danna OK haɗe da saka wayan a handsfree. Muryar Zahraddeen Kaita ne ya fito tar a cikin speaker yana faɗin, "MB, wani irin iskanci ne zan ta neman ka a waya tun ɗazu ka gagara picking call ɗina? Abin da ka kira ka tuhume ni a kai kenan?" Muhriz Bukar Abba ya jefa wa Din ɗin tambaya cikin wani irin amon murya da ya sa Din saurin faɗin, "MB, lafiya kuwa na ji muryanka wani iri? Me ke faruwa ne?" Kamar Muhriz ba zai sake tanka shi ba sai kuma ya furta, "Lafiya lau nake Din, ina sauraron ka." Tunda Din Kaita ya ji aminin nasa ya faɗa haka, ya san ko ya nace wajen sanin me ke damun Muhriz ɗin ba zai taɓa sani ba.
Don haka sai kawai ya tafi da bayyana masa makasudin kiran. Suka daɗe suna magana kafin su yi hanging up. MB Bukar Abba ya miƙe ya fita zuwa ƙaramin sitting room ɗin da ke ɗakin hotel ɗin. Kunna TV ya yi, ya kwance a doguwan seater yana mai haɗe ƙafafuwansa waje guda. Har lokacin zuciyarsa bai daina kwaɗayin son jin muryanta ba, sai dai baya ji zai kuma iya sake kiran line ɗinta. Wani sashi na zuciyar nasa yana tunzura sa akan ya kira Hanna ya sanar da ita komai. Amma ɗaya ɓangaren na zuciyarsa ya yi saurin kwaɓarsa. Ya tsira wa TV ɗin da ke aiki ido ba tare da yana ko ƙiftawa ba, kuma baya fahimtar komai. Har zuwa lokacin da kiran Daddy ya shigo wayansa yana sanar da MB ɗin inda zai je ya same sa, yana da buƙatar su gana da wani business partner ɗinsa da ya iso daga China zuwa nan Italy ɗin. Ba dan Muhriz ya so ba, ya amsa wa Daddyn cewa gashi nan tafe. Lokacin da ya sauke wayan daga kunnensa, sai kuma ya koma bedroom don ɗauko ɗayan phone ɗinsa ya fita. Yana jin daɗin ƙasan sosai, don ma har yau bai samu lokaci ya zaga wajajen hutawa na tarihi na ƙasan ba. Amma baya ji za su bar ƙasar ba tare da ya yawata ya buɗe ido ba. Tunda wannan ne zuwansa na farko ƙasar. Gara Momi da Hanna sun sha zuwa su a lokacin shi yana can US. Lokacin da ya isa inda Daddy yake tare da Mr. Emmanuel ɗin, sun daɗe a tare suna tattauna muhimman lamura akan sabon kamfani ɗin samfurafa takalma da za su sake buɗewa nan ba da jimawa ba a nan babban capital ɗin Italy. Bayan sun rabu da Mr. Emmanuel, sai da Daddy ya ɗauki Muhriz don fara zagawa da shi wuraren tarihi da ke nan Milan City ɗin. A private car na wani abokin Daddy da ke nan Milan ɗin suke yawo, wanda ya haɗa su da direban da ya saba tuƙa Daddyn duk idan ya shigo ƙasan. Abokin Daddyn mai suna Mr. Bush, ɗan asalin ƙasan Kenya ne, aiki ne ya kawo shi nan ƙasan Italy ɗin har ya mallaki gidan kansa, suna zaune da iyalinsa a nan Milan ɗin. Ba ƙaramin attajiri ba ne da ya tara dukiya mai tarin yawa. Ba su koma masaukinsu ba sai ƙarfe 9 da wasu mintuna na dare agogon ƙasan. Don haka kowa sai ya nufi room ɗinsa don yin wanka ya huta ya kwanta. Don a waje suka yi dinner cikin wani ƙayataccen wajen cin abinci kafin su dawo hotel ɗin da suka yi masauki. Hakan ya sa Muhriz yana fitowa wanka ya shirin kwanciya. Wajen ƙaramin firij da ke ɗakin ya nufa ya buɗe. Cike firij ɗin yake da lemuka kala-kala da ruwan sha. Shi ya zuba su da kansa, ya ɗauko goran table water ya ɓalle murfin shi ya shiga tuttulawa cikinsa. Ya sha ya kai rabin goran kafin ya aje, zuciyarsa na ɗarsa masa kwaɗayin shan barasa ko zai samu sassaucin abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Sai dai baya so sam ya dulmiya a cikin shanta sosai, kamar yadda abokansa suka riga suka zama addicted a shanta. Yana tsoron fushin iyayensa akan hakan, especially mom ɗinsa. Sai ya nufi bed ya kwanta yana mai janyo wayansa ya shiga contact. Ya daɗe yana ayyana sake kiran line ɗinta, sai dai baya so abin da ya faru ɗazu ya sake faruwa. Ta ƙi ɗaga call ɗin nasa, sai kawai ya yi jifa da wayan gefe guda yana mai gyara kwanciyarsa sosai bisa bed ɗin, tare da lumshe idanunsa yana fata bacci mai daɗi ya ɗauke sa. Zaria, ƙarfe 9:20 na dare. Aliyu, maza ka gama manna sticker ɗin nan ka zo ka je shagon Saminu ka amso min credit na 200. Kairiya ta yi magana a lokacin da take kammala zuba yaji a roban ƙarshe. Aliyu ne ke faman manna sticker a jikin robobin yajin. Inna da ke zaune daga gefe guda ita kuma tana ƙulla garin ɗan wake. Duk a gobe ake so a tura su zuwa Abuja. Wata ƙawar Anti Karimatu ce ke so tare da maƙwabtanta. Shi yasa suke ta aikin kammala packaging ɗinsu tun a yau. Gobe da wuri Malam zai wuce da shi kasuwa, Ɗahiru mai taya shi zaman shago zai je park ya tura. Aliyu ya tashi yana faɗin, "Kawo kuɗin kawai in je in ɗaya Kairi sai na kammala manna stickers ɗin." Kairi ta ɗauki kuɗin ta bashi tana mai da dubanta kan Inna da ke faɗin, "Ummu, maza ɗauko wayata a ɗaki, gashi can na ji kukanta alamun ana kira." Kairiya lokacin da ta ɗauko wayan har kiran ya yanke. Hakan ya sa tana aje wayan kusa da Inna ta juya ta fice ta nufi ɗakinta. Wayanta da tun ɗazu da rana da ta fita sabganta saboda aiki ya sha kanta yau. Bata samu lokacin chat ko karatun novel da a yanzu ta fara koya ba. Saboda wani group da Ruki ta sa aka yi adding ɗinta da ba abin da ake turawa sai littafai, shine ta fara koyon karatun har take ji yana ɗebe mata kewan zaman shiru. Wayan nata ta ɗauko tana son yi wa Ruki ko da flashing ne, sai ta ga tarin missed calls guda 10. Ta shiga dubawa sai ta ga akwai waɗannan baƙin lambobi masu kama da lambobin waje. Sai missed call ɗin Hanna da na Maryam Wazir da Ruki.
Tana tsaka da duba wayan, Aliyu ya shigo ya miƙa mata katin. Ta amsa ta juya ya yi tafiyansa. Tana gama loda katin, Hanna ta fara kira tana mai saka wayan a handsfree. Bugu biyu Hanna ta ɗaga wayan, amon muryanta na ratsowa ta cikin speaker yana shiga kunnuwan Kairi. "Beauty, yau kuma mulkin naki na ƙin ɗaukan waya ne? Tun ɗazu nake kira da rana, ina kika shiga kika bar wayan ne?" Kairiya ta saki murmushi kamar Hanna na gabanta kafin ta furta. "Ke dai bari kawai ƙawa, wallahi karatu nake faman yi, Saturday ne zamu zana JAMB. Wayan a silent na saka, sai yanzu na samu time ɗin wayan shine na ga tarin missed calls. Ya Abuja da su Momi, ya kuma jin daɗin ki?" "Lafiya ƙalau cutie, ya Zaria? Yaushe za ki zo min hutu ne wai? In fara shirin tarbanki." Hanna ta yi maganan cike da tsokana. Hakan ya sa Kairiya tuntsirewa da dariya tana faɗin, "Hanna, daɗina da ke akwai iya tsokana. Ai Abuja sai ku manya, banni dai a nan Zaria inda na fi wayau. Ya wajen amarya Fauza, hope suna lafiya?" "Lafiya ƙalau suke. Ni ma wannan satin nake shirin wucewa Lagos wajen Anti Amina, kin san a can take aure. So, na jima ban je ba, na ɗauka da bikin Fauza za ta samu zuwa, to bata samu ba, shine zan bi flight zuwa Monday in wuce." Kairiya ta furta, "Allah sarki, ki ce za ki garin Ikko, kin ga ko ina da ƙanwar babana a can, Najuwa da na baki labari. Ai a nan suke, ni ma ina saka rai wata ran in ziyarci garin kafin mu fara karatu. Ya zama babu lokaci." Hanna ta sauke numfashi tana faɗin, "Haka ne kam, kin ga ai da na san ta side ɗin da suke da mun yi zumunci. Amma idan na je na ga da sarari zan sa ki tura min contact ɗinta. Ai cutie, idan kika je Lagos dole za ki ji daɗin garin, akwai wajen yawo ka buɗe ido. Ka huta sosai, kin san can muka yi zama kusan shekaru 6 kafin mu dawo Abuja. Yanzu haka ya MB shi ya fi son zama a Lagos. Bai damu ba ya je ya buɗe gida ya yi rayuwar shi shi kaɗai ba, ko ya sauka a hotel abinsa. Baki ma ko tambaye shi ba bayan kin samu shiga sosai a wajensa tunda yake ta yawan yabanki." Ƙirjin Kairi ne ya wani buga da ƙarfi jin an ambaci sunansa. Take kiran da ya mata kwanaki 4 da suka wuce ya hasko cikin kanta, ta yi saurin kau da maganan da faɗin, "Hanna kenan, ni dai da za ki nemi Najuwan idan kin je da na ji daɗi kam. Za ki jima ne a can idan kin je?" Kairi ta kau da maganan MB Bukar Abba da Hanna ta soko. Hakan ya sa Hanna bata amsa da faɗin, "No. Just 2 weeks zan yi in dawo Abuja. Ke bari in amsa call ɗin sweetie na, gashi nan yana kira ta ɗayan line ɗina, sai mun yi chat anjima. Bye." Daga haka Hanna ta yi hanging up na wayan, ta bar Kairiya tana taɓe baki tana murmusa kaɗan. A fili ta furta, "Wahalallu kenan 'yan soyayya." Rukayya da Maryam Wazir ta kira suka yi magana da za su yi kafin ta kunna data. Ta hau online. Sai da messages suka gama shigowa kaf sannan ta bubbuɗe saƙonnin tana ba da reply na group kuma ta wuce don bata iya bin messages na group idan suka yi yawa. Bata wani daɗe a online ɗin ba ta sauka tana kashe data ɗin baki ɗaya. Kamar an ce ta sake shiga ɓangaren kira, sai ta samu kanta da sake bin baƙin lambobin nan da kallo. Tana tunanin ko waye ke kiranta da su? Ita dai ta san in dai lambobin waje ne to ba ta da kowa da ke ƙasar waje. Wani tunani da ya haska cikin kanta ne ya sa ta yi saurin waro ido tana faɗin a fili, "Yes! To ko dai Muhammad ne aka ba namba ta yi kira don mu gaisa da juna." To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin
Ina matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199.